Yadda ake trading ɗin forex based on price action. A nan na tafi da bias bayan market ya zo mun support level a uptrend, sannan na samu hammer. Sai da na jira na samu rejection daga level ɗin, sai na tafi da bias, sannan sai ta take profit ɗina a samu a support ɗin farko da na gani. Gashi nan wajen shine take profit ɗina. Stop loss ɗina kuma zai zama ƙasan support level ɗin, saboda bana expecting ɗin market dai zai breaking ɗin shi. So na buɗe position guda huɗu ne, bari ku gan su, gashi nan duka nan. Muna cikin loss. Bari mai da time frame ɗin 1 minute mu gani. Nan muna cikin loss already. Yana ƙoƙarin juyawa. Gashi nan dai kun ga take profit ɗin mu nan, ga stop loss. Ok, gashi nan market ya fara tafiya a direction ɗin mu, a fara mu riba. Bari mu jira mu gani yanda market ɗin zai ake trading based on price action. A Najeriya market ya zo mun support level ne. Bayan market ya zo mun support level, sai na samu hammer a 15 minute time frame kenan. A nan 1 minute time frame ne. 15 minute na analysis ina, sai na shiga, amma na 1 minute ne nake monitoring ɗin trade ɗina. So gashi nan take profit ɗina yana support ɗin farko da na gani. Resistance, idan da ka sa take profit ɗinka ko stop loss ɗinka, za ka nemi key level ne, sai kafin inda market dai karasa nan da ka sa take profit ɗinka. So bari mu jira mu gani market dai yana nan. Ok, gashi nan kamar yadda kuke gani, a market ya zo take profit ɗin mu, gashi nan har ɗaya shiga. Saura sauran gashi nan, bari mu closing ɗin su. Market already ya zo take profit ɗin mu. A closing ɗin duka trade ɗin. So haka ake trading based on price action. Sannan duk wanda yake so ya joining ɗin mu, akwai link a profile ɗina. Idan ka danna profile ɗina ka je bio ɗina, akwai link da zai kai ka Telegram channel ɗin mu direct. Sannan duk wanda suke son wannan broker, da wanda ya register da link ɗina ya yi deposit da ya kai $50, ya samu 200% bonus.